To, alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, mai yadda ya so ga wanda ya so, yadda ya so, a lokacin da ya so. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda ka sani, Afenifere ƙungiya ce ta Yarabawa zalla, Ndi Ndigbo ƙungiya ce ta Inyamurai wanda ake kira Ibo zalla. Haƙiƙa akwai Miyetti Allah, ƙungiya ce ta Fulani. Duk da ɗaukakar da Hausawa suke da shi a duniya, ta kai su ne yare na harshe na 11 a cikin miliyoyin harshe da ake da shi a duniya. To ka ga wanda ya kai na 11 ya zamanto yana da ɗaukaka. To amma ba wata ƙungiya guda ɗaya wacce za a ce yau ga ta tana kare muradin Hausa da Hausawa. Gaskiya ko muna so ko ba ma so, sai ya kasance duk wannan ɗaukaka da Allah ya yi wa wannan harshe namu, babbar mu abin da muka sa a gaba, sai ka ga sai dai mu ringa yin ƙoƙari wajen hassada da ƙyashi da tumasanci da bara da kuma yaya za mu yi mu kashe, mu karya ɗan uwanmu mu da kanmu da kanmu. Muka ga wannan tafiya ta gargajiyanci, wannan tafiya ta maguzanci, ba zai yiwu a tafi a haka ba. Muka ce lallai haɗin kai wajibi ne, kuma koyi da waɗanda suka yi haɗin kai ba illa ba ne. Don haka sai aka kafa wannan ƙungiya da ake kira Al'ummar Hausawan Afirka. Wato idan ka ce mata Hausawan Afirka, da ha da a tana nufin cewa ha, Hausawan Afirka, da ha da a tana nufin ha. To alhamdulillah, ita wannan Hausawan Afirka, wato in ka ɗauko ha ta farko da a, ta zama abin da ake kira ha. To duk ƙabilar duniya da za ka ce da Inyamuri ha, ko ka ce da Bayarabe ha, bai san me ake nufi ba. Amma ɗan Hausa ko da ɗan shekara 7 ne zuwa 8, kana ce masa ha, zai buɗe bakinsa. To in kuma ka ɗauki Al'ummar Hausawan Afirka, watan aha, al'umma a Hausawa ha Afirka a aha. To babu shakka da za ka ga mai turin kura yana turawa yana aha, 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 ko kuma ka sami wanda ya zamanto yake yana yanka zarto kafinta yana aha, aha. To kai daga jin dai kalmar aha ka san aiki ne jawur. To don haka mun san cewa wannan abin da muka ɗauko game da ita wannan ƙungiya aiki ne ba ƙarami ba, amma dai da yardar Allah, Allah zai kawo mana ɗauki. To ƙalubale yana ɗaya daga cikin wannan al'umma tamu, domin ko ba komai za ka ga inda aka mayar da harshen Hausa ya zamanto kawai kara zube. Misali, ko da talla kake ji yanzu a rediyo, in dai ka ji talla wanda ike na Hausa ne, wanda yake an yi da tantagaryar Hausa, to talla ne ɗan Kano ko kuma ɗan Bauchi ko ɗan Katsina, watan dai talla ne local na jiha wanda yake na arewa. Amma in ka ji talla Bagwari yana yi yana lalata Hausa, to talla ne na ƙasa, domin akwai hukuma da ake kira ainihin da take tattace ta kuma tsatsefe dukkan wani tallace-tallace wadda tana Legas. Akwai ɗan jihar Kano, Alhaji Bello Garba Kankarofi, wanda ya shugabanci wannan hukuma International Broadcasting Corporation da Turanci. To idan ka duba gaskiya, babban adalcin da ake so a yi wa harshen Hausa a ƙasa gabaki ɗaya shi ne talla na Ibo a bawa Ibo.
Talla na Yoruba a ba Yoruba, na Hausa a ba Bahaushe. Amma ka ga talla wanda i zamanto yake na Hausa ne, sai a ɗauka a ba wata ƙabila, ka ji yana ɓata shi, yana kaza na yayi ƙwai, na sha shi, na sha shi, na sha shi, me ka sha ne? Ka ji ana ɓata duk gabaki ɗaya Hausar, ka ga ka rasa kanta, ka rasa gindinta. To ka ga wannan, ba wani Bahaushe wanda za a ɗauki talla na Ibo ko na Yoruba a yi masa. Za su iya ɗaukaka ƙara su karɓi 'yancinsu, amma shi Hausa shi ne kara zube. Zan baka misali, Kano ta Dabo Cigari, farkon ainihin waliyai bayin Allah wanda suka yi jihadi na Musulunci a ƙaramar hukumar Birni suka zauna. Amma haka muna ji muna gani aka zo ƙaramar hukumar Birni aka yi katafaren wani kamfani a Gandun Albasa. Amma kashi 80 cikin 100 ba a ɗauki 'yan Kano ba. Mun tuntuɓi ma shi dagacin gurin da mai unguwar gurin, kamar yadda yanzu hukumar ainihin da take kula da irin waɗannan ayyukan, wadda ga ofishinta can a Hotoro Ladanai a nan Kano, Federal Character Commissions, ta ce duk inda aka yi wani kamfani sai an ɗauki 65 cikin 100 na ma'aikatan gurin. Dangote yanzu bai isa ya je Legas ya kamfani bai ɗauki 65 na mazauna gurin ba. Amma mu nan, je ka Zoo Road, wani ƙaton kamfani da aka yi a nan bakin titi, ka je ka tuntuɓa ka gani. 'Yan Gandun Albasa ma mutum nawa ne, balle a tsallako tsallaken su a ce Hausawan gidan zu da sauransu, mutum ko Gyaɗi-Gyaɗi mutum nawa aka ɗauka. Kaga wannan rashin sanin kai ne da rashin sanin 'yanci da rashin sanin ba mu san mu kanmu ba, da mun san kanmu da wannan abubuwan bai faru ba. Yanzu in ka duba babban abin baƙin ciki, za ka ga cewa Hausawanmu in sun tashi sai su zagi 'yan fim ɗin Hausa, a ce tsinannu ne, a ce waye, ba abin da ba a faɗa musu. Amma wani abun baƙin ciki, ban taɓa jin wanda ya tsine wa fim ɗin Indiya wanda tun muna yara aka taso ana yi. Yabon Allah suke, yabon Annabi Muhammadu suke, me suke yi baka san ma me suke cewa ba. Amma wannan ɗan uwanka da ya yi aure ta wannan hanyar yake ci yake sha, kuskurensa wani abu ne, kamata i a ja shi a jika a nuna masa kuskurensa, ba a tsine masa ba. In an tsine masa, daɗa tsinuwa zai yi, in ya daɗa tsinuwa kuma kanka zai sake juyowa. Duk tsiya zai yi da Hausarka, za ka ji me zai ce. Kurakurai wannan kullu ibn Adam khatta'u ne, dukkan ɗan adam mai kuskure ne. To gyara ya kamata mu yi musu ba tsinuwa ba. Ka duba ka gani, Bahaushe yau a kasuwa shi ne yake ƙoƙarin kawai ya karya ɗan uwansa, shi ne yasin, shi ne jefe-jefe da sauransu. Yau a fada abin da yake faruwa kenan. Duk inda ka je abin da yake faruwa kenan. Je ka Sharaɗa, je ka ainihin Challawa, duk wanda suke aiki a kamfanonin nan duk gabaki ɗaya za ka ga lodi-lodi ake ɗauko su da yamma a mota. In ka je ƙofar sai dai ka ji ana maganganu wanda ya zamanto kai baka san ma wani irin yare ba ne. Amma ba za ka ji ‘yan uwanka Hausawa suna aiki a wannan gurin. Sai an yi magana sai ka ji an ce ɗan Hausa ba shi da ainihin zuciya, bacin baka ba shi dama ba. Hausawa na shekara 50, 40 ba su ne Hausawa na yau ba. Yanzu an samu ci gaba, an samu ɗaukaka, an samu canji, yanzu kowa ya san inda ya zamanto yake. Kamar yadda Malam Aminu yake cewa Najeriya guda ɗaya ce, amma kowa ya san gidan mahaifinsa. To yanzu idan ka duba ka gani, a nan Kano da ake cewa Kano ta Dabo tumbin giwa, ko da me ka zo an bi ka. Kuma takenta jallabar Hausa. To yanzu jallaba ce fa ta me? Ta Hausa.
Watan tana da girma a Hausa. Amma ka duba ka ga yanzu a jihar Kano ne fa aka yi wani gwamna mai kishi ya yi jami'a ta farko a kan kimiyya da fasaha a Wudil. Ta biyu sai ya Maitama Sule a nan jihar Kano. Amma ka san sai da aka yi shekara wajen 7 ana yin karatu, digiri-digiri sun fi kala 30 ake yi, amma ba digirin Hausa. Sai bana aka fara. To yanzu don Allah in akwai kishi, ina 'yan bokonmu suke, ina sarakunanmu suke, ina shugabanninmu suke, a ce an fara digiri ɗan jihar Kano amma ba Hausa? A yi shekara sama da 7 ana yi amma ba Hausa. Kaga duk wannan rashin kishi ne. Yanzu in taƙaita ma taƙaitacciyar magana, yanzu a sakandare ɗinmu Hausa ta zama zaɓi. In ka ga dama ka yi ta, in ka ga dama kar ka yi ta. To yanzu duk wanda zai kimiyya da fasaha, wanda shi ne yanzu aka nuna mana cewa in ɗanka bai yi kimiyya da fasaha ba kamar ba zai rayu a duniya ba, sai ya zama likita, sai ya zama injiniya. Duk maganar ɗan jarida, duk maganar malamin makaranta, duk maganar misali waye-waye duk ta zama ƙauyanci kawai, yanzu dakta ko injiniya. To duk wanda zai yi kimiyya da fasaha, watan abin da ake kira science, a makarantun sakandare na jihar Kano, to ba shi ba Hausa. Ɗanka zai tashi, ka ji in ya tashi yana gwaranci, bai iya rubutun komai ba. In ka ba shi ka ce ya ma ainihin jimla guda 10, idan ka ga yadda zai haɗo, in zai rubuta shi ne, ya rubuta shine, ba zai rubuta shi daban ba, ne daban. In zai rubuta ma ita ce, ya rubuta ma itace, ya haɗe, ya rubuta ma itace. Duk wannan ƙa'idoji na rubutu bai nazarce shi ba, bai sani ba na harshensa, abin kunya. To kaga duk irin waɗannan da yadda ya zamanto yanzu ci gaban Bahaushe ya kasance, za ka ga cewa ba mu san kanmu ba, ba ma kishin kanmu. Idan na ce zan tsaya in ta faɗa, in ta faɗa, sai mu cinye duk gabaki ɗaya wannan shirin namu. To waɗannan da waɗansu dalilai wanda ya zamanto misali kamar yanzu ina tatsuniya, ina tashe, ina ainihin gaɗa, ina langa, ina turna, ina dukkan wasanni na yara, babu shi yanzu gabaki ɗaya. Wasanni ya koma kallon CD wanda ya zamanto za a sa a talabijin, wanda yaronka zai tashi bai san ƙarangiya ba, bai san kakkarya harshe ba. Da ƙato da ƙoto suka tafi yawon ƙoto, ƙato ya yi ƙoto, ƙato ne zai ƙwace wa ƙato ƙoto, ko ƙoto ne zai ƙwace wa ƙato ƙoto. Duk irin wannan ƙarangiya ɗin da muna yara ake koya mana, matar duburu dubaru aron madubin dubaru, duk gabaki ɗaya yanzu yaran yanzu bai sani ba. Abin da kawai suka sani sai waƙoƙi irin na zamani na nanaye, wanda ya zamanto su suna da matsala a rayuwar ɗan adam, domin ko ba komai akwai gyare-gyare kamar yadda nake faɗa a cikinsu. To kaga duk irin waɗannan abubuwan yana da kyau, shine muka ce a kafa wannan ƙungiya. Inda wannan ƙungiyar da aka kafa ta, an kafa ta, an fara ta tun a ƙaramar hukumar birni, wanda yanzu a jihohi na Najeriya har na Iyamurai inda Yarbawa da kudanci, duk inda mutanenmu suke yanzu a jihohi kusan 37 har Abuja muna da rassa a kusan 32, wanda ba a ƙarasa ba kaɗan. Ƙasashen Afirka guda 59 da ake da su, ana da rassa yanzu a ƙasashe 41 na wannan ƙungiya. Ana nan ana nan, akwai ɗan uwa jajirtacce wanda ya zamanto yake shi kuma Ɗan nan arewa ne yake zaune a ƙasashen Turawa, Faransa, Alhaji Sirajo Jankadi Labbo. Ya zo, to yaya za a yi? Muka ce wannan ya yi kyau gaskiya bisa yunƙuri da aka fara. Ku je ku kafa al'ummar Hausawan Turai. Suka je suka kafa al'ummar Hausawan Turai. Aka zo a faɗi a tashi da masu kishi 'yan can ƙasar Hausawanmu da mu nan. Yanzu dai abin da nake tabbatar ma, an samar da sarkin Hausawan Turai na farko a wannan ƙasa mai albarka. Yanzu kuma da ba don wannan harkar corona ɗin ba, da tuni mun samar da sarkin Hausawa na ƙasashen Larabawa. To kaga ga na Afirka, ga na Turawa, ga na Larabawa. Kusan wannan ƙungiyar ma yanzu ta tashi daga Afirka ta koma al'ummar Hausawan duniya, wacce ake kira Ahad. Ahad a dunƙule guda ɗaya, abu ɗaya, al'ummar Hausawan duniya. A ta farko al'umma, Ha Hausawa, A ta biyu a Afirka, da duniya. Ahad, Ahad. Ƙul huwallahu ahad. Ka ce Allah guda ɗaya ne, Ahad. To inda duniya take duk ta Allah ce guda ɗaya. Yanzu wannan ita ce Ahad, al'ummar Hausawan duniya, duk inda Bahaushe yake guda ɗaya yake. To kaga wannan shine kaɗan daga cikin ayyukan ita wannan ƙungiyar, banda ainihin littattafai da take ƙoƙarin yanzu bugawa, banda ƙoƙari yanzu da ta yi bisa zuwa da take tafiya neman buɗe ido na ilimi, ta gano baƙaƙe na Hausa na asali da aka fara. Bacin namu ma na ajamin babu ja alif ba ta ca jin ƙarami har zuwa ƙarshe, akwai na Hausa kuma yanzu wanda aka abin nan, wanda in an gama ɗab'insu, in Allah ya yarda duk za a ga yadda abubuwan suke. Wannan ƙungiya ta maza da mata ce, domin al'umma ga ta Bahaushe ta san uwa ita ce maba da mama. Kaga kamar yadda yanzu na faɗi ayyukanta, to babban muhimmancinta shine na farko, yanzu wannan ma aikin da muke da kai ai muhimmancinta ne na farko, domin inda ba don an ƙirƙiro wannan ƙungiyar ba, ba za ma a faɗi wannan hirar da muke da kai ba ma, ba za ta samu ba. To muhimmancinta kenan na farko. Sannan muhimmancinta na biyu, addinin Bahaushe daman shine a yanzu ba a gargajiya ba, Musulunci. To kaga ta haɗa kan al'ummar Hausawa duk inda suke a duniya. Sannan na biyu, idan ba hassada, ba ƙyashi, ba ainihin ganin ido, to zai kasance to Bahaushe zai samu ci gaba. Yanzu kaga babban muhimmancinta, ka duba ka ga yadda ya zamanto ake ciwa Bahaushe yanzu mutunci a ƙasar nan. Yau tashin hankali ya kasance ya gagara a Kaduna, ya gagara a Zamfara, ya gagara a Sokoto, ya gagara a Katsina, ya gagara a Borno. Wannan duk inda na lissafa ɗin nan, in ba a kasance gari ne na Hausawa ba, to za ka ga lalle garin nan an yi hannun riga 50% na wannan gari ɗin duk gabaki ɗaya Hausawa ne, ko ba Hausawa ba ne, Hausa suke ji. Domin yanzu hatta Borno da na faɗa ma, gari na Kanuri, idan kana jin Hausa, ba inda a Borno ba za ka shiga ka yi rayuwarka ba, ka ce wai ka yi rayuwa irin ta ainihin kudu wanda ba sa jin Hausarka, wato Hausa. To kaga babban muhimmancin abin da ake so mu duk gabaki ɗaya al'umma sani, ka san naka naka ne. Ka san cewa lalle gabaki ɗaya ko ainihin daddatsa namanka ainihin naka yake yi, to ka gode wa Allah, domin zai barka kai kalmar shahada, ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan ƙungiya tana da matuƙar muhimmanci a tafiyar Bahaushe a rayuwa.
Na'am.
Dakta, idan muka waiwayo zancen haɗin kai, ya kake so ka ja hankalin al'ummar duniya wajen haɗa kai? Misali, ni ina Najeriya, Kano, na Ingila yana can, wani abu zai iya faruwa, zan misali zan miƙa saƙo, wani abu, sai da haɗin kai zai mun, sai da haɗin kai zan masa. Idan babu haɗin kai, za mu zamto kamar tsintsiya a warware, daɗin karyawa. To ya za ka ja hankalin dukkanin Hausawan duniya akan haɗin kai?
To alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Gaskiyar magana, yanzu ma shine muke ƙoƙarin, kaga yanzu ita wannan ƙungiyar ta fidda ranar Hausa ta duniya. Duk ranar 26 ga watan 8 ce ranar Hausa ta duniya, wanda nan wata 2 yanzu masu zuwa za mu yi ranar Hausa ta duniya. Waccan shekarar mun yi shi a gidan ɗan Hausa. Marigayi Mai Martaba Sarkin Rano shi ya shugabanci wannan zama, a inda Mai Martaba Sarkin Kano baya ƙasar, ya wakilto babba daga cikin hakimansa, Jarman Kano Profesa Hashim, Allah ya ji kansu, da Sarkin Ranon da shi haka suka zauna suka hira suka jagoranci wannan abubuwa. Sarkin Gaya ya wakilto na Ƙaraye. To saboda haka ga dukkan waɗannan abubuwa ɗin, to yanzu kuma ana ƙoƙarin za a yi taron al'ummar Hausawa na duniya, AHAD, wanda za a yi taron AHAD, taron al'ummar Hausawa na duniya. Shi kuma duk inda Bahaushe yake, na Amerika ne, za a yi amfani da sarkin Hausawa na Turai, na ƙasashen Larabawa ne, za a yi amfani da sarkin Hausawa na Larabawa, na ƙasashen Afirka ne, za a yi amfani da sarkin Hausawa na Afirka. Za a zo za a yi taron nan, kuma ana kyautata zaton Allah ya yarda a birnin Kano za a yi shi. Da mun so mu yi shi a ainihin Daura, amma saboda waɗansu dalilai da suka sha kanmu, suka sha kan kuma ita gwamnatin ta ainihin Katsina ɗin, muka ce to a yi shi a Kano. To saboda haka ka ga yanzu in aka yi wannan taro, ai ka ga zai kambama, zai buɗa, zai haɗa kan dukkan inda Hausawa suke a duniya gabaki ɗaya, wanda yin wannan kuma shine ci gaban da ainihin za a samu a duniyar Hausawa. Al'ummar Hausawan Afirka TV, kamar yadda ka sani dai, ana masu magana, masu ilimin balaga suna cewa likulli zamanin rijalun wa likulli rijalin zamanin. Kowane zamani akwai irin mutanensa, kuma kowane mutane akwai irin zamaninsu. To yanzu zamani ne na kafafen yaɗa labarai, na abubuwa na sadarwa, domin yanzu sai ka ga takwarkwashasshiyar kakanka, sai ka ga ƙaninta ko kai kanka ka sai mata waya, tana dannawa, tana jin karatun Alkur'ani, tana jin hadisin Manzon Allah, tana jin kuma labarai. To kaga tun da zamani ne ya zo da haka, ba yadda za a yi. Allah shi ne zamani. To don haka sai aka ga cewa kar a bar Hausawa a baya. Al'ummar Hausawan Afirka sai ta buɗe gidan TV, watan gidan talabijin. Ta sa masa Hausawan Afirka Talabijin. To saboda haka dalilin da isa aka buɗe wannan, saboda sauƙin isar da saƙo. Kaga yanzu da iyayenmu da kakanninmu sun yi ƙoƙarin su kafa ƙungiyar al'umma irin ta Hausa, amma ba za ta yiwu ba saboda wahalhalun suna da yawa. Idan ya zamanto za ku yi mitin, sai ka je ka kirawo ɗan Ghana, ka kira ɗan Senegal, ka kirawo ɗan Saudiya, sannan ku haɗu ku yi mitin. Amma yanzu Allah cikin ikonsa sai Allah ya kawo mu wani zamani yanzu abin da Bature yake kira corporate meeting. Kawai za ku haɗu ku mutum 1000, sai ku yi mitin, kowa yana ɗakinsa yana kwance. Ai ka ga wannan abu ne mai daɗi.
Wanda ya zamanto wannan yana kan layi, wannan yana kan layi, wannan yana kan layi, a faɗi magana, a yi gyara, shugaba ya amince da abin, ya zartar da sauransu. Kaga duk Allah ne ya ce yassiru wala tu'assiru. Allah ne ya, manzon Allah ya ce a sauƙaƙa kada a tsananta. To kaga duk Allah ne ya kawo wannan gyara ɗin. To don haka wannan gidan talabijin aka buɗe shi, wanda kuma na tabbata buɗewarsa za ta ba da fa'ida. Kamar shi wannan gidan talabijin ɗin da ka tambaye ni an buɗe, na ce an buɗe. To gaskiya yana fa da fa'idoji wanda ya kamata in ɗan samu dama in faɗi fa'idar, wato muhimmancin shi wannan gidan TV. Dalilin da isa aka buɗe shi na faɗa. To fa'idojinsa kuma shine gashi kamar haka. Yanzu kaga idan muna so za mu yi wata sanarwa, da sai kaga in mun je kafafen yaɗa labarai, Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Za ka ga saboda mu dai kamar a nan arewa kuma kamar a duniya, sashen Hausa na BBC, London, Jamus, Alƙahira, China, a nan gida gabaki ɗaya duk wani gidan rediyo da ka sani na ainihin arewan nan, idan aka je da abu na Hausa, za ka ga cewa kusan kamar kyauta suke ma. To me i kawo wannan? Saboda sanin cewa wannan harshe ba nawa ba ne, ba naka ba ne, na kowa ne. Don haka su ma sai sun kawo gudunmawarsu. To yanzu da Allah ya sa aka buɗe wannan gidan talabijin namu, to babban muhimmancinsa shine me? Shine kaga za mu ringa isar da saƙonmu cikin sauƙi ta yadda ya zamanto mu za a yi abin da Turawa suke kira editing da kanmu, sannan mu yaɗa manufar ita wannan ƙungiya ɗin ta tafiyar da kanta ta kiran Bahaushe. Har ma za mu kira da kamfanoni da wajen da ya zamanto suke sana'o'i ne na Hausawa su kawo talla zuwa ga shi wannan gidan talabijin. Domin mu idan kai talla da mu, to ka yi talla da duniya ne. Tunda duk rassanmu da suke a ainihin gurare zai zamanto za a ringa jin wannan talla da sauransu. Domin daman maƙasudin kafa ita wannan ƙungiyar, ai duk inda Bahaushe yake ta cicciɓa shi, ta ɗaga shi. Yau an ce mai kuɗi na Afirka Bahaushe ne, ba wanda ya fi wannan ƙungiyar farin ciki. Domin Bahaushe ya ɗaukaka, to za a dubi ya za a ɗaukaka kamfanin wannan Bahaushen. Ya za a yi in muna da gidan rediyo wanda ya zamanto yake na Hausawa ne, mu ce ya fi na kowa, mu ɗaukaka shi, mu kambama shi. To idan kuma na dawo kan ainihin wannan tambaya da kake mun ta duniya, wadda kake cewa to idan ya zamanto an samu haɗin kan nan, wace irin ɗaukaka? To kaga kamar yanzu abin da nake faɗa ma kenan. Allah da ikonsa, lokacin da boko ya zo ƙasar Hausa, sama da shekara 50 ba a karɓi, iyayenmu ba su karɓi ilimin boko ba. Saboda su suna ganin ga ilimi na Muhammadiyya, ilimin da suka san suna mutuwa ce musu za a yi man rabbuka, man nabiyyuka. Abin da za a fara tambayar su kenan fa, ba za a tambaye su wani dictionary ba, ba za fa a tambaye su wani Bible ba. A'a, wannan 'yan mishan da suka zo da ilimin nan ba shi ne a gabansu ba. Suka ƙi karɓar ilimin nan na boko, sai da aka yi sama da shekara 50 ana bugawa da su. Sai da dabara da wayo aka shigo da Alkur'ani, aka shigo da Arabiya, ana koyon ainihin abubuwa, sannan aka sa bokon da kyar. To yau gashi a wayance a wayance iyayenmu sun karɓi boko. Amma Allah da ikonsa, lokacin da bokon ya zo, 'yan uwanmu da suke ƙasar Igbo da Yoruba duk sun karɓa. Amma yau Allah da ikonsa, ba ni na yi aikin nan ba, ba kai ka yi aikin nan ba. Wanda suka ƙi su tun farko da suka dawo suka karɓa, sai suka ga harshensu zai iya hawa dukkan wani abin hawa Da ake yi a ɗaukaka su kansu harshensu da buƙatarsu. Tun wannan lokacin aka yi sashen Hausa na BBC London, sashen Hausa na America, sashen Hausa na Faransa, sashen Hausa na Germany, sashen Hausa na China, can aka yi sashen Hausa na Saudiyya, sashen Hausa na Alƙahira da sauran duk wata ƙasa wacce Turawa suke kira super power ta duniya, ya zamanto ana da sashen Hausa. Shin za ka faɗa min inda suke da sashen Igbo ko sashen Yoruba? To me isa aka yi wannan? Ka ga wannan wani abu ne Allah da yake kishin wannan harshen namu. Kai ka zo na so ka, ai kamata i kai ma ka so ni.
Gaskiya ne.
Sai ka zo na ƙi ka, kai kuma sai ka ce ni kake so ka yaɗa. To ka ga wata manufa da fa'ida aka gani akan cewa lallai wannan harshen namu ingantacce ne zai yi. Babban abin da ya ƙunsa shi ne, bacin na gaya ma a karan kanmu muna so mu ringa cimma kanmu dukkan wata sanarwa da za a yi. To na biyu akwai hira da iyayenmu masu domin wakilanmu daga ƙasa-ƙasa yanzu. Na biyu kuma za a dawo da ainihin shirye-shirye irin su tashe. Za a samu na lako da duk wani wanda aka san ya shahara a tashe a yi hira da shi, a ringa nuna tashensa da muhimmancinsa. Iyayenmu tsofaffi har yanzu kuna nan da rai, ba mu bar ku ba. Gidaje na amare za mu tura mata 'yan rahotonmu su je su ringa ɗauko mana tatsuniya. Ana faɗa, ana nunawa a wannan shiri namu mai albarka. Haka sana'o'i irin su rini, irin su jima, irin su fawa, irin su koli da sauran dukkan sana'o'i na Hausawa. Nan ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu tuntuɓi ainihin masu wannan sana'a domin mu cicciɓa muka kuma ɗaukaka wannan. Sannan wajen harshe, shi ma ba za mu saurara haka ba. Za ka ga cewa za mu ringa zuwa wajen iyayenmu wanda muna daɗa nuna ta'aziyyarmu ga uba ainihin irin su Major Hassan Katsina da Janar Hassan Katsina da ainihin misali irin su Ɗan Masanin Kano da Allah ya yi masu rasuwa, wanda da suna nan da gaskiya wannan gidan talabijin ɗin da ya samu gata. To yanzu wanda muke da su, wanda Allah ya bar mana, za mu ringa tuntuɓar su domin harshe ya ɗaukaka. Sannan bacin haka, wannan gidan talabijin zai iya ƙwato duk inda Bahaushe yake. Kamar yanzu za mu ringa hira da gwamnoni da shugaban ƙasa da sauran faɗakar da su akan haƙƙin da yake kansu akan ainihin Hausawa. Domin duk abin da yake faruwa yanzu na kisan Hausawa ɗin nan kamar kiyashi, sai sun yi magana da bakinsu, sun faɗa mana meye dalili. Wallahi za mu yi iyaka wuya mu sai da ranmu akan yadda ya zamanto da a zo a ƙare mu muna ɗaki, sai mun je mun same mu mun faɗakar da su akan cewa lallai su ji tsoron Allah, su duba Muhammadu Rasulullahi, su tsaya su fitar da ainihin al'ummar Hausawa daga irin cikin masifu da ake ciki na yanzu, wanda abokan zamanmu, 'yan uwanmu na Najeriya suna zaune lafiya, amma mu muna cikin tashin hankali, wa iyazu billah.
To, duka-duka inda hirarmu ta zo ƙarshe kenan da Sardaunan Agadez, Sarkin Hausawan Afirka, Dakta Abdulkadir Labaran Koguna. Masu kallonmu da sauraronmu, kada ku manta wannan tasha ta ɗebo muku rumbuna na shirye-shirye. A ciki akwai Zauren Hausa, inda za mu rinƙa gayyato muku sarakuna da masu wasu irin muƙamai na Hausa, da waɗanda suka san Hausa ciki da bai, da waɗanda suka rubuta littattafai na kimiyya da Hausa domin 'ya'yanku su gane shi da yaren uwa, da kuma abubuwa iri-iri.
A ciki da sana'u da wasannin sallah da gargajiyanci da al'adun Hausawa gabaki ɗaya. Na biyu, akwai shirin Kowa Ya Bar Gida. A cikin shirin ne za ka gane rigar aro dukkan ta ba ta da tasiri a gare ka, taka ita ce taka. Don haka mu riƙe yaren uwa. Duka duka anan muka kawo ƙarshen shiri wannan mai suna Harshen Uwa daga wannan gidan talabijin mai albarka na al'ummar Hausa Afirka TV. Ni naku Idris Kasim Hausawa nake cewa da ku bisalam. Allah ya ƙara sada mu da ku cikin.